Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, ina dab da cin ribar ƙwace dukiyar Yusuf saboda na faranta muku, na ba yarana maza jari su huta daga makon da Yusuf ke yi musu, na kuma nuna wa Anna ba Firdausu Jannat ce kaɗai ɗiya ba, ni ma na san yadda zan iya ƙwatar kaina a wurin mijina. Wannan ne dalilin da ya sa na sanya aka sace yaran nan, sai dai kuma kuɗaɗe suna dab da samuwa, komai ya rushe saboda zuwan 'yan sanda. Amma ban saduda ba, ban kuma karaya ba, har gobe ba zan fasa yunƙurin ƙwatar wa yarana haƙƙi ba, tunda mahaifinsu marowaci ne mai shegen maƙo. Fuska a sake Fituwa ta rungume Mami kafin ta sake ta ta ce, "Wai Mami, ashe daman kina ƙaunar mu?" Hararta ta yi, "Waye baya ƙaunar nasa? Na faɗa miki, ai duk duniya wanda za ki ga ya nuna baya son nasa, ya fi ƙaunar wasu, to ƙarya yake yi, munafiki ne." Jinjina kai Fituwa ta yi tana washe baki. "Haka ne, Mami, na ƙara son ki wallahi, kin wanke tunanin da ke zuciyata na ganin ba kya ƙaunar mu. Ni fa lallaɓa Humaira nake yi, so nake ta zo gidana ta koya wa 'yar aikina girke-girke. Shi yasa kika ga ina jan ta a jiki da kissa." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Mami ma dariya ta yi, "Sai ki bada himma." Sai kuma ta ɗaure fuska sosai. "Ina ƙara jaddada miki, ko da wasa kika yi yunƙurin sanar da wani ko wata labarin nan, wallahi zan iya kashe ki." Sosai furucin ya tsoratar da Fituwa, ta yi saurin riƙe hannunta. "A'a Mami, wallahi na rantse miki babu wanda zai ji, ai ina son ki, ba zan so hukuncin shari'a ko yaya ya hau kanki ba." Sai anan ta saki fuska ta shafa kan Fituwa. Daga haka suka bar zancen suka koma falo, inda Taslim suke zaune da su Mubarak ana cin abinci. Ko kallon Fituwa ba ta yi ba, tsanarta take ji a zuciya, wato saboda tana da kuɗi. Shi yasa har wani shiga ɗaki suke su rufe suna kwasar hira ita da Mami. A duniyarta ko a mafarki aka ce Fituwa za ta samu miji wanda ya fi nata, za ta ƙaryata. Ga Hamza yanzu ya sauya mata, zamansu gaba ɗaya babu daɗi, hatta a ɓangare da uwar mijinta da ma 'yan uwansa. Albarkacin cikin jikinta kawai take ci, ta san da wannan. Dan ma dai Anti Jannat ta ce ta kwantar da hankalinta har ta haihu sannan su san yadda za su ɓullo wa lamuran. Wannan ne kaɗai yasa ake ganinta cikin nutsuwa, kuma ita ɗin ma ba ta ragawa Hamza. Da yammacin ranar, daidai lokacin da Fituwa suka fito da zummar tafiya gida, har da Taslim wacce za ta sauke ta nata gidan. Sanadiyar Hamzan da ba zai samu damar zuwa ɗaukar ta ba, sai ko Humaira wacce a dole ba don ranta ya so ba, bisa umarnin Mami za ta bi Fituwa gidanta ta yi zaman sati 2 kawai don ta koya wa 'yar aikinta girke-girke. Su Raihana sun yi musu rakiya farfajiyar gidan. Humaira tana tuno Fadil wanda ya ce yana hanya. Tana son ta dakata ta jira shi, amma wata zuciyar na kwabarta da nuna mata babu amfanin sauraronsa tunda ba aurensa za ta yi ba. Suna nan tsaye tana sanye da yadi mai taushi maroon colour wanda ya fito da tsantsar kyawunta da hasken fatarta. Ta ɗora ƙaramin mayafi a kanta golden colour. Babu kwalliya ko na ɗigo a fuskarta, amma kuma sosai kalar ta karɓe ta. Zama wuri ɗaya babu fita ya sanya har wani sheƙi fatar take yi. Daidai sadda Fituwa ta buɗe ƙofa tana shirin shiga, daidai lokacin mai gadi ya wangalewa Fadil ƙofa ya turo da hancin motarsa ciki. Bisa umarnin Abba, Fadil ya zama ɗan gida, duk sadda ya zo yana da damar da zai yi fakin a farfajiyar gidan ya kuma shiga idan an mishi izini su gaisa da mutane. Shi ɗin ne dai ya zaɓi rashin zuwa akai-akai saboda gudun kada ya baƙanta wa Humaira ta ga kamar yana neman shigar mata hanci da ƙudundune ne, alhalin gidansu ne. "Wannan motar kuma fa?" Faɗin Fituwa tana ƙarewa motar kallo, sai sheƙi take yi. Daga gani ba a more ta sosai ba, don bata nuna alamun tsufa ba. "Wannan motar Fadil ne."
Na gane ta, ya taɓa zuwa da ita sau ɗaya wurin Abba. Fadil. Taslim da Fituwa suka nana da sunan a zahiri, ai kuwa kafin su rufe bakunansu, haɗaɗɗen matashin nan mai sa numfashin 'yan mata tsayuwa na wucin gadi ya fito daga cikinsa. Sanye yake cikin maroon t-shirt da baƙin wandon jeans, kamar da haɗin baki shi da masoyiyarsa. Ya rufe idanunsa da baƙin gilashi, yana wani murmushi mai ruɗar da zukata. Duhun kayan da motar da yake jingine a jikinta sai suka ƙara fiddo da tsantsar farinsa na usulin Bafulatani ɗan asalin garin Yola. Gaba ɗaya Taslim ta yi wani shock, suka yi mutuwar tsaye, idanunta har wani ruwa-ruwa yake yi saboda tsabar kallonsa da ta shagala da yi. Ga wani irin so da ƙauna da ke fusgarta har ta mance da wasu igiyoyi masu ƙarfi da suke nannaɗe da ita suka yi mata shamaki da dukkan wani ɗa namiji da ba muharraminta ba. Shi kuwa Fadil idanunsa a saman na Humaira har dai siyasar suka ƙaraso aka yi musabaha. Humaira kuwa ta yi wani irin ɗauke kai daga kallo ɗaya da bata ƙara ba. Wajen ki ya zo ne? Tuwa ta wurga mata tambayar tana ɗan murmushin yaƙi. A ranta kuwa jinjina wa mami ta yi. Tabbas ba ƙaramin ƙoƙari ta yi wurin danne abin da ke ƙasar ranta ba. Akwai masifar wahala. Sosai ita ma ta ji kishin a ce Humaira ce ta samu wannan kyakkyawan matashin kuma mai rufin asiri. Ban sani ba, amsar da Humaira ta bayar kenan tana ƙara tamke fuska. Taslim kamar ta shaƙe ta. Yarinya ta samu dama amma tana nuna girman kai. Ita da a ce ita ce da wannan damar, ai sai inda ƙarfinta ya ƙare. Assalamu alaikum. Sallamarsa ta katse musu tunani. Raihana ta jingina jikin Humaira dab da kunnenta ta ce, "Ki riƙe wannan bawan Allah sosai, idan kuwa ba haka ba, ni zan maye gurbinki." Bata sanya aka yi ba, sai tsintar idanuwanta ta yi da wurgawa Raihana wata muguwa harara mai nuni da tsantsar kishi. Raihana ta sa dariya tana riƙe kunnuwa gami da ɗan jujjuya kai alamun ta tuba, tana kuma ƙara gaskatawa Humaira na son Fadil. Ba kuma ta san abin da ya danne wannan soyayyar ba. Taslim ta amsa sallama ciki-ciki yayin da Fituwa ta saki fuska sosai aka gaisa, sannan ya dubi Humaira da shanyayyen idanunsa bayan ya cire gilashin. "Gaddo, barka da yamma," ya faɗi yana mai ɗan dunƙule hannu da ɗan rankwafar da kai kaɗan tamkar wani basarake. Nan fa gaba ɗaya idanu ya koma kansu ana ganin ikon Allah. Ba ta ce uffan ba sai idanuwanta da ta sauke a cikin nasa ya ji kallon har ƙasar ransa. "Sauri fa muke yi," Taslim ta furta cikin ɗaure fuska. Gaba ɗaya wani irin mugun kishi ke cin zuciyarta. Fadil bai ko kalle ta ba ya dubi Fituwa. "My sis, ko zaki ban aron ƙanwar taki for just 5 minutes?" Murmushin da bai kai zuci ba Fituwa ta yi. "Baka da damuwa, Humaira jiki." Humaira da ke jin kamar ta shaƙo wuyan Fadil, amma sai ta kasa yi mishi musu. Ta bi bayansa sadda ya yi gaba zuwa inda ya ajiye motarsa. A jikin motar suka tsaya suna hangen su Fituwa da ke hira, sai ko Taslim da ta zuba musu idanu tamkar makauniyar da ta samu ido. "Ka kira ni kuma sauri muke za mu tafi." Ya ji babu daɗi daga yanayin muryar da ta yi mishi magana. Ya dai daure ya haɗiye kamar koyaushe. "Humaira, kina addu'a sosai kuwa? Kina nafiloli da sallar dare? Kina mayar da hankali wajen yawan karatun Alƙur'ani?" Ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Ta sani tana sallolinta biyar a kan lokaci, tana kuma addu'a daidai gwargwadon yinta. Amma yawan karatun Alƙur'ani da kuma sallolin dare da ma nafila ba za ta iya buɗe baki ta ce mishi a'a a kansu ba. Kawai sai ta ji hakan ya yi mata nauyi a saman harshenta. Ya tsinci amsoshin tambayarsa daga shirinta. Don haka ya ci gaba da magana a natse ba tare da ya ɗauke idanunsa daga saman fuskarta ba. "Sallolin farilla wajibi ne Humaira, amma su nafiloli neman ƙarin lada ne da kusanci ga Ubangiji. Za su buɗe miki ƙofofin rahama waɗanda ba ki taɓa zato ba. Hakanan shi kansa karatun Alƙur'ani, yawan tilawarsa da yin azkar safe da yamma zai baki kariya daga shaiɗanu da majinnu. Babu wani ko wata ko kuma wani abin da zai cutar da ke. Ina roƙonki ki yawaita addu'a, ina kuma baki shawara yawan hailala, istighfari da salatin annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Ki ɗauka tamkar wani ɗan uwa ne gare ki na jini yake baki wannan shawarar. Kin yarda kin amince za ki amfani da ita?" Ba taɓa jin wani irin sanyi da nutsuwa tattare da kasancewarta da Fadil ba sai a yau, kuma a yanzu da yake kwararo mata waɗannan shawarwarin sai gaba ɗaya ya tuno mata da kawunta da ma Dada da ta tuna da kalar rayuwarta a Nijar. Ko da wasa idan ta idar da sallah, Dada ba ta barinta ta bar samar da duma Sai ta yi nafila ta kuma tsaya ta ga bata yi wasa da addu'a ba. Hakanan tilawar Alƙur'ani duk Juma'a kawunsu na tattara su har yaransa su yi tilawa, kowacce ta biya inda ta iya. Shaiɗan ƙwarai ya yi tasiri a zuciyarta da har ya sanya ta yi watsi da dukkan wannan. Ta zama daga ta idar da sallar asuba sai bacci, ba kamar a farkon zuwanta Kano ba da ma rayuwarta a Nijar, inda ko da wasa bata isa ta koma shimfiɗarta ba har sai rana ta fito bisa koyarwar Dada. A farko tana yi, daga baya duk ta watsar. Umita duk ta fi wannan ƙoƙarin, ita kuwa kasala ya mata yawa. Kin ji, ya ƙara nanatawa. Ta dube shi sai ta yi murmushin da rabon da ya gan shi saman fuskarta har ya mance. Ta gyaɗa mishi kai. Na ji, na gode sosai da tunatarwa, kuma zan kiyaye insha Allah. Ai sai ya ji tamkar an jefa shi wata duniyar ta nishaɗi da farin ciki. Sai kawai ya rasa me zai ce banda leɓe da ya ɗan lasa yana maida mata martanin murmushi. Ƙararruwan da aka danna da ƙarfi ya sanya suka dubi wajen. Har ga Allah shi Fadil ya mamance da adadin mintocin da aka yi mishi alfarmarsa. Balle kuma Humaira da ta lula tunanin sakacin da take yi da addu'a tun zuwan ta garin. Taslim ce da wannan aikin, ranta a mugun ɓace. Na gode, ki je suna jiran ki, sai mun yi waya ko? Ta ji tamkar ta ce eh, sai kuma ta fasa, ta juya kawai ta kama tafiya. Ya bi ta da kallo sai kuma ya buɗe motarsa ya shiga. Ya sani Abba baya nan balle ya shiga su gaisa, don haka ya yi ribas aka buɗe gate ya fice. Ita ma tana shiga gaban motar kusa da direba. Direban ya ja suna ɗaga wa juna hannu ita da Raihana. Taslim da Fituwa a bayan motar zaune sai yare suke yi, ita kuwa duk ta tsargu amma ta haɗiye ɓacin ranta. Taslim ke mitar dole ne ma Humaira ta rabu da Fadil tunda har ita bata same shi ba, to kowa ma ya rasa. Yayin da Fituwa ta ce ta kwantar da hankalinta, soyayyar babu inda za ta kai. Haka suka yi ta gulmar Humaira ba tare da ta tsinci ko harafi ba. Ba ta da haɗi da buzaye balle ta fahimci akan abin da suke tattaunawarsu. Har suka sauke Taslim ba ta da walwala. Ganin haka ita ma Humaira ta ja bakinta ko a gaida gida ba ta ce mata ba. A gidan Fituwa ɗakin tare da ta saba sauka, wannan karan ma shine ya kasance masaukinta. Ta ajiye jakar kayanta ta faɗa ta ɗauro alwala, ganin ana dab da kiran sallan magarba. Sai a lokacin ta jawo waya ta kira ‘yar uwarta Ummita, suka ɗan taɓa hira don ta ƙara kwantar mata da hankali. Cikin ikon Allah ma sai ta ga ko a muryarta babu wata damuwa. Ko da ta ajiye ta ƙara tsunduma da tunanin Fadil. Wai me mata nema da har ta tsane shi haka? Oho, ta ba kanta amsa. Sai kuma ta ja tsaki cikin zafin rai, to me nata ma na tsayawa tunaninsa? Don haka sai ta miƙe ta shimfiɗa darduma jin an soma kiraye-kirayen sallah. Ko da ta idar sai da ta yi nafila sannan ta yi salati da istighfari. A ƙarshe ta yi addu'a sosai. Sai kuma ta tsinci zuciyarta da jin wani sanyi tamkar an yaye mata wata damuwar. Sabuwar wayarta ƙirar Huawei da Abba ya damƙa musu bayan fitowarsu daga hannun 'yan ta'adda ta yi ƙara sauti mai daɗi shaidar shigowar saƙo. Ta ɗauka ta duba. Babu wata damuwa da baƙin ciki da Allah ba zai iya magance wa ɗan adam ita ba. Ki miƙa dukkan lamuranki gare shi, ki kusance shi zai kusance ki. Allah yana son masu ambatansa safe, rana da kuma dare. Ina miki fatan alheri koyaushe. Ta karanta fiye da sau uku, ya yi mata daɗi sosai ta kuma kasa barin murmushi. Fadil ne, ko da babu suna a lambar, tana da haddarta saboda kira na yau da gobe da yake yi, kuma duk da ita ne. Ta sauke ajiyar zuciya, ƙwanƙwasa ƙofar da Fituwa ta yi. Shigowarta da sallama ya sanya ta ajiye wayar ta dube ta. Murmushi Fituwa ta yi mata. Yau Humaira, idan kin huta ki fito ki ɗibi abinci a kicin. Daga gobe za ki soma gwadawa Hafsatu yadda kike tsara abinci da komai. Yau kin ga sai ki huta ko? Ni zan shiga ciki. Ba lalle kuma mu kuma haɗuwa ba sai da safe. Ita dai ta amsa da to kawai. Bayan fitar Fituwa ta girgiza kai. Mamakin wannan rayuwa ta yaran mami take. Tabbas albasa ba ta yi halin ruwa ba. Da a ce sun biyo mami hatta da girkin ba su da matsalarsa. Ta rasa menene ribar ɗiya mace idan ta zauna har ta yi aure ba ta iya girki ba. Banda shiriritar Fituwa, ta gwammace a koya wa Hafsatu girki ta ci gaba da yi mata bauta, ita kuwa ta zauna ta miƙe ƙafa. A ƙarshe dai ta watsar da tunane-tunanen da ta tabbatar ba za su yi mata wani amfani ba. Ta ci gaba da ambaton sunayen Allah.
Har aka kira sallar isha ta gabatar, ta kuma haɗa da nafila, ta yi addu'a, sannan ta ninnike da dumar ta fita. Abincin sam bai yi mata ba, shinkafa ce da faduka da ta ji kaji waɗanda daga ka kai saman hancinka sai ƙarni ya buge ka. Da sauri ta mayar ta ajiye, sanin da ta yi idan ta zauna sai ta kwana da yunwa ne. Ya sanya ta ɗaukar indomi ƙanana biyu ta dafa ta ci ta sha ruwa. Sai ta alamta ya tashe ta ƙarfe 3, da ƙyar ta tashi saboda bata saba ba, ga baccin da ke neman fin ƙarfinta. Sai da har 3:30 ta buga sannan ta iya miƙewa firgit tana ambaton sunan Allah. Hakan ya bata wani ƙarfi, ta kuwa ɗauro alwala, ta dawo ta yi nafilfiloli, ta karanta Alƙur'ani. Bacci na ɗaukar ta, da ƙyar ta daure ta yi sallar asuba, sannan ta kwanta. A nan bacci mai ƙarfi ya kwashe ta. Sai wuraren 8 na safe ta tashi ta yi wanka, ta shirya tsaf, ta ɗora hijabinta ta nufi kicin. Ta sani mutanen gidan ba sa tashi da wuri, mai gidan kansa sai ya kai 10 bai fita ba. A kicin ta tarar da Hafsatu na zaman jiranta har ta yi gyara ta wanke kwanuka. Suka gaisa fuska a sake, nan suka shiga haɗa kayan girki. Kasancewarta babbar mace kuma mai basira, tana alkanta ƙwarai da Humaira ke sarrafa girkinta. Suyar dankali da agada suka yi, sai ruwan shayi da ya ji citta da kanumfari, sai farfesun nama da ya ji kayan lambu. Kicin ɗin banda ƙamshi ba abin da ke tashi. Komai ta yi daidai gwargwado yadda ta tabbatar ba za a yi almubazzaranci ba. Hafsatu ta fita da shi zuwa dining table na fitowa. Ita kuwa Humaira bayan ta zuba wa Hafsatu ta ɗebi nata ta yi ɗaki. Don ba za ta iya jura har sai su fitowa sun tashi ta karya ba saboda yunwar da ya addabe ta. A ranar kuma ta tashi da wani irin ƙarfin jiki da walwala, ƙara gasgata cewar Fadil. Babu abin da ibada ba ta ɗaukewa na daga damuwa da ma ƙuncin zuciya. Hamdala kawai take yi bisa yanayin da ta tsinci kanta a ciki. A ɓangaren Fadil kuwa sosai suke shirin bikin IBB da Dr. Salma wanda bai fi sati ya rage a yi ba. Abokansu duk wanda ya ji zancen auren IBB sai ya tambaya ko an yi na Fadil? Amsar dai bai wuce nan kusa shi ma zai yi ba. Kamar koyaushe a kwanakin nan, yau ma suna tare bayan ya raka IBB wurin Dr. Salma jin tsarin event ɗin da za su gudanar. IBB sai faman mita yake mishi akan kawai ya kai kuɗi a sanya aurensu lokaci guda. Shi kuwa murmushi kawai yake yi. Girgiza kai IBB ya yi. Fadil, na san ka kana da ƙoƙari sosai gun ɓoye damuwa. Baka fiye son ɗora wa mutane nauyin damuwarka ba. Amma ba yanda ka iya. Mun taso tare kuma kai ɗin amini na ne. Ɗan uwana, na maka sanin da wani mafi kusa da kai ɗin bai yi ba. Yanzu a ture zancen wasa, please and please, ka yi abin da muke da tabbacin yiwuwarsa. Idan yin a yi, idan barin a bari. Tuƙi yake yi amma sai da ya ɗan juyo ya dube shi. Ban fahimce ka ba, me za a bari? IBB ya kau da fuska yana ɗan shan ƙamshi. Auren mana, ko dole ne sai ita? Lamarinta ya fara kai ni bango. Ita ba 'yar kowa ba a ƙasar nan, sai ji da kai da taƙama. Matan da suka fita sun nuna suna yi da kai, sun kuma nuna sun ji sun gani kowane yanayi ma a tafi da su, amma ka nace mata, ka maƙale sai ita. Haba Fadil, yaushe duk wannan zai wuce? Har yanzu kana da hope ɗin cewa za ta amince da aurenka da bakinta? Fadil bai ce komai ba, amma zuciyarsa zafi take. A duniya bai taɓa yin so ba sai akan Humaira. Kuma son da ya tashi kama shi sai ya yi mishi wani irin kamun da baibayi wanda ko ya ƙi ko ya so haka nan zai rayu da shi. Bai dai san abin da gaba za ta haifar ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan. Sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.